Eagle 24, garkuwar al'umma.
Salamu alaikum jama'a. A rana ta biyu dai gashi dai muna tare da mai safari da shi da jama'a sa inda yake rarraba musu barushi domin suna su zama cikin shiri don jiran fitowar mai martaba sarki domin gabatar da hawa na nasara na wannan rana ta biyu ta ranar idin karamar sallah, wadda ita ce ta nuna wannan rana ita ce ta sallah da idi karamar sallah, ita take nuna cewa an zo ƙarshen azumin watan Ramadan. Shine ake gabatar da bukukuwan sallah na wannan shekara tare da sarki da ake. Daga dukkan alamu dai mai martaba sarki ya fito domin a gabatar da wannan hawa na Nasara. Yanzu dai daga nan za a tashi a tafi a fita ƙofar Nasarawa. Daga ƙofar Nasarawa za a fita gaban sakatariyar Audu Bako. Daga nan kuma sai a isa gidan sarki na Nasarawa. Daga gidan sarki na Nasarawa za a ɗan tsaya a ɗan sarki ya ɗan yi wasu kansa da labule domin a nuna godiya ga Allah don saboda wannan rana da Allah ya kawo. A yanzu dai ga mai martaba sarki dai ya fito. A mai martaba sarki ya fito a gabatar da wannan hawa na Nasarawa na idin karamar sallah. Daga hannun hagu dai ga sarki dogarai nan. Ya ba da Ya gama jawabansa da shi da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, inda aka tattauna, aka yi jawabai, daga kuma aka karɓi gaisuwa ta hakimai daga hakimai zuwa ga mai martaba sarki. A yanzu dai sarki yana dab da fitowa daga gidan gwamnati, inda hakimai wanda suke 'yan tawagar gaba ga su nan sun fara fitowa. Nan kuma ga jami'an tsaro su ma a bakin aikinsu, suna tafiyar da ayyukansu don su ma su wanzar da tsaro da zaman lafiya a wannan al'amari. Tawaga kuma mai biye da ita ita ce tawagar Talban Kano. Talban Kano shi ne yake biye da mai girma Matawalle. Daga mai girma Matawalle sai mai girma Kai Gaban Kano. Daga mai girma Kai Gaban Kano, tawaga mai biye da shi kuma shi ne yake tafe. Daga mai girma Marafan Kano sai Bikin Kano. A Bikin Kano tawagar da take biye da tawagar Marafan Kano. Mai girma suna ga jama'a su ne masa barka da sallah. Daga nan kuma sai Magajin Malam. Daga Magajin Malam sai kuma tawagar sai tawagar Ɗan Amur. Daga tawagar Ɗan Amur sai sarkin Ban Kano. A tawagar sarkin Ban Kano kenan ita ce take biye da tawagar Magajin Malam. Bayan tawagar sarkin Ban Kano sai kuma wakilin Madakin Kano. Sai wakilin Madakin Kano da shi yake biye da, daga wakilin Madaki sai mai girma Ɗan Kadan Kano. Sai kuma Ɗan Masanin Kano, mai girma Ɗan Masanin Kano kenan shi ne ya wuce. Sai wakilin Makaman Kano.
Sai wakilin makaman Kano. A magayakin Kano shi ne yake biye da ɗan masanin Kano. Daga dukkan alamu mai martaba sarki yana dab da fitowa daga gidan gwamnati, a inda ga 'yan lukudi nan a gaba, a sarkin lukudi da jama'a sa a gaba, wanda take nuna shaidar cewa sarki na dab da ya ma fito daga gidan sarki. A daga nan kuma ga 'yan bindiga nan tare da 'yan sulke da kuma sarkin baka da jama'arsa, a wanda shi ke nuna shaidar cewa ga jama'a, ga mai girma Lukudan Kano suna tafe da jama'arsa. Sannan kuma sai wanda suke ake zuwa da rumfan masu. A daga nan kuma 'yan bindiga na biye da su, sai sarkin baka da jama'a. Ga mai Wa'annan su ne ake kira 'yan mori, sarki na 'yan mori. Wa'annan 'yan mori, 'yan mori ne.
Waɗannan 'yan mori kenan na gaban Milik ɗin
Sun shigar a
Yana can baya.
Sai kuma magajin Rafin Kano.
Sai magajin Rafin Kano shi ma tare da jama'a inda ya zo ya wuce, sarki ya kusa dab da wannan wuri domin
Magajin Rafin Kano sai wato dai wannan yana nuna shaidar cewa sarki na dab da wannan wuri, saboda gashi nan an yo dab da dab ga magajin Kano nan, gashi nan gora ake yi ga turakin dogarai
ga magacin Kano nan shi ma kuma gora ake yi. Na faɗa.
dogarai sun yo gaba suna ta ƙara gaba, ƙara gaba. Sai Marafan Kano, ga Marafan Kano nan, Alhaji Abubakar Sule Marafa
Sai marafan Kano.
Tare da yan baka.
ya inda ya alkyabba baka mai aiki ruwan gwal, kuma rawanin da shi ma mai ruwan gwal.
To Alhaji Kabiru, idan kana duba za ka ga a cikin tawagarsa akwai yan baka wanda su ne a gaba gaba.
Eh, eh, wasu ne a gaba gaba.
Kuma suna sannan kuma yan bangarsa sun yi shiga ta wato ruwan hoda.
Ruwan hoda mai
Mai ratsin gwal mai ratsin gwal. To wakilin Durba shi ne ke towa a halin yanzu.
Wakilin shi ma yanzu a shi ne yake towa a halin yanzu, inda za ku gani
Kuma yan muri ne a gaba.
inda su ma ya borinsa ne a gaba.
Shi baka alkyabba ya saka.
Yana ina ne?
Gashi na ya sa baka alkyabba.
Eh, yana ina ne?
Ya sa baka alkyabba irin ta Saudiya.
Shi ne can. Ni ido na bai ganin mai Allah. Wanda ya haka da hannu?
Eh, da bakin rawani.
Eh.
A cikin kayansa kuma akwai a bulin shadda mai haske.
Akwai bulin shadda mai haske, sana akwai kuma baka alkyabba da ratsin
Can a baya ba. Silba, silba.
Eh, azurfa.
silba kai, ruwan azurfa.
Azurfa.
Eh, azurfa. Ratsin azurfa.
Ya tuno min masu nan
Bakar alkyabba mai ratsin azurfa.
mai ratsin azurfa, shi ma ya zo ya wuce.
'Yan bangan sarki. Wannan ya karkatar da allon.
Ya karkatar mana da allon.
Kai.
Abincin naka ya ƙare?
Sai kira ne yake yana muzurai.
Haka. Abin da kai a gidan gwamna ɗazu. Irin yadda kai, yauwa, ga wancan yayi.
An zo wurin. An zo wurin.
Su ne dai a wannan tawaga suke wucewa. Sarki ya kusa ƙarasowa, ga shi an fara bindiga. An fara harba bindiga.
Wani abin da ka gidan gwamna.
Sarki ya zo za a ji harba bindiga. Ba kwa tsalle kuna tashi.
Yawa yake safe.
Ci abinci ba ina ma
Nan za ka
Waya kuma.
Ba kai min yin abin da kai da za a Haka yi abin da kai na yana gidan gwamna.
Babu har yanzu dai su suke wucewa, har yanzu dai su ne dai.
Ga alamun kuma ka gaji.
Ga yunwa.
A zuwa gidan gwamna wasa muka dinga yi.
Ga yunwa, ga yunwa.
Ai akwai bindiga da za a buga guda ɗaya nan. Amma kuma kyamara tana jin tsoro. Alfijir Radio? Eh. A ba su da ƙarfin Ba su da ƙarfin sigina.
Aiki? Muna da ƙarfin siginan nan.
Amma kuma wata sai ki ji an ba.
A wannan shi ne
Kuma yanzu muna wannan muna ƙoƙarin mu haɗe. Wannan yan silke na wanda ake kira rumfar masu.
Tsakanin su ne kowa ya mutu kusa.
Wannan tawaga dole sarki na dab da wannan zuwa.
Wanda take Wannan irin ya yi kyau. Ya yi kyau.
Eagle 24, garkuwar al'umma.